Sallama ma Allah akan aiki shi. Kuma ku mutane, ba a cin nasara da zalunci, ba a cin nasara da lalata. Yanzu dai kowa ce ake Nijar, Allah ka hudda wa Allah ka hudda ko gaskiya ne, amma sai kun canza. Da daman mu na san munafukai ne. Ƙwarai kuwa. Galibin mu mutane ne masu son barci a ba su. Ka taba ganin wani mutum da ya nemi yanci da barci? Yanzu nan kun zo kun daɗora shayi kuna jiran ayi kaza ayi kaza ayi kaza, da haka za ku gina kasa. Yanzu tsakaninku da Allah, da ku aka biya wannan rihe iyakoki da aka yi abinci mai zawa, kuna birni ba ku noma ko eka ɗaya, kai ka hi ƙarfin noma ba kai ba ka wuce ba, amma kai bara wurin masu noma. Da in ka aka biya bi za a yi. To sannan hatta da wanda suka yi lakwal, abin da ka karanta sai ka karanta abu daban ka watsar da shi kuma ka zo kana wani aiki daban. Mutum nawa ya je aka biya mishi kuɗi yayi karatu mai zurfi? Yanzu wannan lise wata barani ta takaniki, wanda lise takaniki ce kaɗan kasawa ba. Ba wai iya gyara ba ne ba, wallahi a wurin nan hatta da yin motar na mota da na inji ana iya yi. Idan ka je ka zama injiniya, madadin ka zo ka buɗe gareji ku samu wannan, sai ka koma university kana karantar da Faransanci, kuma kai ba karanta ba kai ba iya ba kai iya ba, dan ba shi ka karanto ba. Abinda ka karanto muka kashe kuɗi muka biya shekara da shekaru, ka yi watsi da shi kuma kana aikin banza. Ka ci gaba. Za a ga ministan gona bai da gona. Idan wani icibiyon yana so ya koyi aikin gona practical, kai ma baka ya za a yi. Jami'ar Alamiya ta Sudan, hektar 1000 gare ta. Duk abin da jami'a take ci daga wannan gona ake samu shi. Nan wannan jami'a Asalam da take Hadeja ta ƙungiyar Jama'atu da Rabi da kamar sunna, hektar 100 aka ware da 50, sai aka wannan hektar 100 ɗin wurin ruwa ne, ba zai ɗauki bainaye ba, sai aka ce an sake canza wani wuri, aka canza aka sami hektar 200. To wannan ɗin aka ce shi ma an bar shi ya zama to gidan gona ne da abin raya itatuwa, yadda za a koya mutane tattalin yaƙar sahara da su, yadda ake koyan shuka da yadda ake koyan kaza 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 kaza. Mu yanzu misali university din mu ta gaba gaba ba ta kai ba hektar 50, ba ta kai ba 30 ma. To ina take da gonar da za ta kai ka? Sai da kai gonar wani. Zogale wannan ba ka san ba gindi 200 a cikin ta. To kun ga ba a irin wannan bai ya kasa ba ta ci ba ta yi ba da ci ma da mutanen banza. Dole mun gama kan gaskiya. Sannan wani mutum kuma in ɗan kasuwa ya ɗauki wani abin samun kuɗi sai ya ƙara ma kayan shi kuɗi tun ba ƙara ba. Shi yanzu ya ga yadda zai samu kuɗi da mi da talakawa, kuma kake tsammanin kai addu'a Allah karɓa. Sai mun dage, ba haka ba ake harkar duniya. Baka zama munafiki da manufarka, kuma sannan Allah taimake ka. Yau shi wancan din me yasa Allah taimake shi ba? Shi ma lalata ce, kai ma ita ce kake. Wanda ya fi ƙarfin wani kuma ka san ya fi ƙarfin lalata ko? Allah ta'ala sa dace. Dan haka mu yi gaskiya da amana in ana so a zamana lafiya. Sai Allah ya ce mana
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
mun ji wannan.
ربكم ورب آبائكم الأولين.
Mun ji wannan.
بل هم في شك يلعبون.
Allah ce ba haka ba, ba haka al'amuran ba yake. Kuma su kafirai fi shakkin suna cikin shakka na daga abin da ya zo musu na gaskiya daga Allah da manzo, suna shakka, suna gaba gaskiya ba. Yadda abuna suna wargi, sun ɗauka duniyar nan an yi ta kawai don a yi wasanni a yi sharholiya. Da haka wannan shakkai ita ce take damun su. Sai Allah ke cewa
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
fartaqib, jira, dakata ka gani zai same su. Yau mata ta sama'u, ranar da sama take zuwa bi dukhanin mubin, da wani wato hayaki bayyananne. Malamai suka ce to shi wannan hayakin a yaushe ne za a yi shi? Wasu suka ce an yi wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda kafirai suka yi kafirci suka yi kafirci, Allah ya ɗanɗana musu yunwa. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf.
To wannan yunwa sai da ya ga mutum ya daga kai sai ga kamar hayaki ne, ba hayaki ba ne, yunwa ce ta dame kake ganin hayaki. Dan ka san idan kai yana gaya maka ƙarya idan ka ji yunwa ko ka ji wahala, sai da ka hango maka abin da babu. Wai wani dattijo ne su guda biyu suke so sayi, su uku ne, kuma kowanne ya haura ma shekara 70, kuma ba mai idan kirki. To kuma ba su sami yaro da zai ɗauke su, saboda inda suke so ɗin suna ganin za a samu wasu kullin nerori ko sefofi, to ba su yi tarayya da kowa, sai suka daure suke tuka mota haka. To shine idan suka hangi mota can sai a ce kai wacce mota can zai ko nan zai bai iya. Idan suka ga inuwa kawai ne da kabir ke ce da sun gida ta hanya daga ko kawai haka ya ga ya ce ya kita, ya kita, ya kita wallahi. A ce mene ne? Ya ce ba ga mutum ya kita, a ce a ba shi ba ne. Idan yana gwada mishi, to haka ido yana iya gwada alƙarya. Haka suka tarar da wasu polisai suka ce masu kai, sai ga mota ita tangar-tangar, suka tsara gaskiya, ina takardun mota ga su, ina kaza kaza, baba ina za a wuri kaza za mu sai to baba ko mu ba ku direba a nan ko kuma mu ƙwace motar nan dan da ai asara ku gara mu bata da ku. Shi ne aka ba su wani yaro tuka sai kai ta dawo. Da Allah wanda bai gane mota can take ko nan take ya. To haka ido na iya gwada maka hayaki idan ka ji yunwa. Yanzu haka in mai yunwaci ne zai da ganin wasu abubuwa, shi za ka ga babu bala'in da ya kai yunwa. Ka ga mai yunwaci yana ganin abin da babu, kuma ba yadda za a yi ka samu mai yunwaci da kunya ko da sanin ya kamata. Wallahi shi ya sanya duk ƙasa duk duniya idan Allah bai amintar da ku da yunwa ba kuna cikin matsala. Shi yasa addu'a farko ku nema abinci, sannan dan in baka samu abinci ba ko nawa ka samu to na masu abinci ne. Yanzu misali ba gaba dukkanin ma'aikatan mu bayi ne na ƙasashen waje, kai ma ka san wanda kake wa bautai. Ka an ɗauke ka aiki, mu ɗauka bayan bak ka shekara 5 ko a yi a ce a baka jika 300 ko in babu alawa sun komi ko to haka baka jika 300 ka sai buhun shinkafa biyu. Ita shinkafa ba kai ke noma ta, wani a wajen biye kenan, wani a wajen Indiya ya noma ta, kai ka mishi aiki a Nijar ka tura mishi kuɗin. Kenan rayuwar da kake shi kake ginawa ba kai kanka ba. Domin kai shinkafa za ka ci ka tsugunna ka yi kashi, shi kuma kuɗi zai sa aljihun shi ya sake turo maka shinkafa. Da kai shi wani arziki. Yanzu tsakanin ku da Allah idan ka ga telan 100 ta taho, sai ka gane 90 gomiya tar daga cikin 100 wannan duk kayan sawa a baki. 10 ne za ka samu suna ɗauke da wasu wayoyi, a'a abin hutuloli, abin kaza, abin kaza, fesa tashi, bankuna, wane ne wane ne ko? Kenan wanda ke nuna maka masu abinci su ake kaiwa kuɗi. To a san da duniya take ƙaruwa, ban taɓa taron jama'ar duniya ba taɓa yawan da ta yi a yanzu ba, sai kuma mu muka gaza ciyar da mu, muke jira wani ya ciyar da mu. Kai ka san kenan in ku ba mu za mu ciyar da kanmu ba to wahala ce za mu ma. Har ka tsufa tun kana saurayi ka yi aiki wani ne yake samun kuɗi da kai, kai wani aikin nan bauta ce kake ma wani, dan baka da abincin da za ka ci. Amma idan kana da abincin da za ka ci to sai ka ganin kana tarawa, amma ba a tarawa da yunwa. Allah sauƙaƙe. Sai Allah ke cewa
يغشى الناس هذا عذاب أليم.
ya gashan nas zai lulluɓe mutane. Wasu malamai suka ce daga cikin alamomin tashin kiyama ne. Allah ce hadha azabun alim, wannan azaba ce mai raɗaɗi daga Allah. Daman kiyama ba za ta tashi ba sai an samu wasu ababe guda 10, ayoyi manya-manya. Su ne tulu shamsi min magharibiha, rana ta fito daga yamma. To dai daga rana ta fito daga yamma to ta ɓaci. Ba abin da za ka yi na alkhairi in da baka taɓa bai yanzu Allah ya sake rubuta ka. A'a, na da dai mai abin da ka saba shi za ka yi, shi za ka yi. Ma'ana babu sabon mai imani. In baka da imani to ka zama cikin marasa imani, in ka da imani kuma ka zama iya ba ka tsara. Na biyu akwai dukhan, shine hayaki wanda zai lulluɓe duniya. Na biyar, na uku Akwai dabba wadda ake cewa dabbatul ard. Na huɗu akwai fitowar Yajuj da Majuj. Na biyar akwai saukarwa Annabi Isa alaihi salam. Na shidda akwai Dujal. Na bakwai da na takwas da na tara da na 10 su ne girgizar ƙasa da za a yi a yammacin duniya. Ina ne yammacin duniya? Ƙasashen Turai da Amerika ko? To da girgizar ƙasa da za a yi a wannan a gabashin duniya, sai kuma da za a yi a girgizar Arab, wasu manya-manyan girgizar ƙasa da za a yi guda uku. Waɗannan da wata wuta da za ta yi koran mutane kawai kamar irin gobarorin da muke muku bayani ko? To wata wannan wuta ta daga cikin alamun tashin kiyama. Ta shirin na za ta koro mutane, tabitu ma'ahum haisu ba tare da kwana tare da su inda zai kwana. In an yi gudu an yi gudu an gaji, in kuka tsaya sai ta tsaya kilomita 2 da 3 kuna ɗan yin zaɗin dai da sai da kun yi gaba sai gaba. Haka za a yi. Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa ni
ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Rabbana suka ce ya Ubangiji mu ikashifa annal azaba, ya Allah ka yaye wannan azaba daga gare mu. Inna mu'minun ko lalle mu mun yi imani mun mika kai gare ka ya Allah. Me suke nema? Suna cewa Allah ya yi musu azaba saboda sun yi imani. Amma a ina suka yi imanin? A gobe kiyama ne ba. Kaga wannan imani ko ba zai yi ba amfani ko? Yawma yad'una ila nari jahannama da'a, sai a ce masa hazihi naru lati kuntum biha tukadzibun, wannan ita ce wutar da kuka ce ƙarya ne. To yanzu a lokacin da ka ce ka yarda, yarda tana da amfani? Wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila wannan akhirna ila ajalin musamma ila ajalin qaribin nujuna wa natabi rusul. Kaga wannan ma Allah ba zai amsa musu ba. Shi ya sanya za su yi addu'a a lokacin da addu'a ba za a karɓa ba. Ya Allah ke cewa ni
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
anna lahum zikra, ta kaka wa'azi zai amfane su. Faqad ja'ahum rasulun mubin, bayan manzo mai bayyana gaskiya ya bayyana musu gaskiya, an zo da Qur'ani an musu karatu sun kiya. Sai yau da suka ga uwar bari abu a hilin kiyama kuma za su ce sun wa'azu. Allah ce na amma wa'azi ba zai yi amfani ba a lokacin. Kenan wa'azi baya amfani a sanda sai da kabar duniya. Wa'azi yana amfani a nan duniya ne kafin ka mutu. Allah ka ba mu ikon gyara. Sai Allah ke cewa ni
ثم تولوا عنه وقالوا
mu'allamun majnun. Ai wannan mutumin ba wani abu ba ne, ba manzo ba ne na Allah, kawai wani mai tabuwar hankali ne, mai kirkira ƙarya shine kawai yake yi, kamar irin a ɗan a nan duniya. Amma a gane innakum a'idun, kuwa masu dawowa ne kan wannan. In dai mutum kafiri ne ko an yaye mishi azaba, wallahi dawowa zai yi. Domin kafiri ai bai da amana. Duk abin da za a yi da shi to shi yaudara ce. Shi ya sanya da kafiri da munafiki ba su da daɗin mu'amala. Garin ƙasashen Turai ya zamna lafiya, mu ƙasashen masu matsala saboda cin hanci da rashawar da ake a nan ba a shi a Turai. Wallahi ba a shi a Turai. Ka gane Turai ba, sai ka ɗauki takarda sai ka rubuta ina son biredi baget biyu, dala 30 30, to dala 60, sai ka ajiye dala 60 ne. Ina son kwamfutar kilo 2, ina son nama kilo 2, ina son mai, ina son sukari, ina son ganyen shayi, duka sai ka rubuta ka aji. Me sai da biredi in ya zo da ya ga kwando ya san akwai buƙata, ya ɗauko wannan kwandon sai duba takarda, biredi yake so guda biyu, ga jika 10 ya aji, ni dala 60 gare ni, sai ya canzo jika 10 ɗin da ya ɗauki 60 ɗin shi aji ma biredi, sai ya gaba. Tsakaninka da Allah ka rataye kuɗi a nan. Wanda zai ɗauke sai ya tura ma a shari'a ma zai ɗauka. Waɗannan makafirai ne mai ɗauke takalmi a masallaci, kira ake wayar ka ta ɗanyi kaza su warce ka. Tsakaninka da Allah wannan ne kuma za a riƙa Cewa wai ka ce Allah ya isa azzalimai ya ga muke kira ki ga yin roki Allah ma abin bai yi ba. To ai tare muke, mu ne muke abu. Wallahi idan ka tafi Turai haka ne, saboda kowa shi yasa kake ga polis ko aiki bai in ba yanzu ba da bala'i ya same su waɗannan yan bindiga daɗin yaran wannan da suka lalata suke kan uwa da wabi da bindiga nan ne ba su da wata matsala. Komi bisa ka'ida yake. Gidan mai zuwa za ka yi da kanka ka matsa ma kanka. Mu nan bari gidan man ka ce ya matsa sa kuɗi. Kai ba ma wannan ba, in gidan man wajen can hanyar wuri kai je kana kai gidan man ka gani ka bar da kwana wani in bai shaƙe sai ƙwace kuɗin ya zuba man ya tafi shi. To irin waɗannan ne muke sa wannan. Kaga kenan ko da an yaye mana an yaye azaban ma in dai munafiki ne da kafiri da wannan. Wallahi rashin amana ba ta yi ba, rashin tsari bai yi ba, rashin sanin mutunci bai yi ba. Mu haka gane ba, na rantse da Allah kumiya ma ba mu shi. Kaga ƙato gandare ne sai ya goya mutum. Wai ya fito daga gidansa yana kiran a bashi kai. Bai aikin wani bai aikin baki dan fare. In uwar ta kawo wani abu ya sace, in uban ya kawo wani abu ya sace. Da irin waɗannan za a ci gaba. A yadda Allah ya hore mana, ka san cikin arzikin da Allah ya hore na guda shida, ka san akwai samari. Yan shekara aihuwar yau zuwa shekara 20 su ne kaso 70 cikin ɗarin al'ummar Nijar. Duk duniya baka samu ƙasar take irin wannan babban. Dan shekara da aihuwar yau zuwa shekara 20. Kenan daga 21 abin da ya sama masu ne minority. Ka ko an juma ana yi. Sannan na biyu arzikin da Allah hore mana bai hore wa ƙasa ba, wata ƙasa ba, ruwa na ƙasa. Kaga kogin da gare mu a ƙasa wanda za mu tono mai noman rani, ilardi ba kaɗan ba ne. Ba za mu tona ba. Ruwan a waje ma, wai dan lalace sai ka shimka taba da jamdali. Kun san jamdali? Kun san jamdali ko? Wai wani abu ne wanda ke sa haƙora ja. Shi dabda haƙora ke sawa, dama hulani suke yin su da ƴan ƙauye. Da bari bari da hulani suka yi wannan abin. Yanzu su yi jamdali, shi jamdalin ka ga duk duniya ba inda ake zai ba abinci ba ne. Haka gama hadama ka ƙare ba ka gani wani jika ba. Jan haƙori ne kawai. Kular ne. Ko kuma ya shuka taba sansani. Ita ma sansani ka gane ba. Duk mai da mai shanta da mai sayar da in ya kata. Wurin da za a yi ba ciniki ba ne ake. Wuni za a yi yana karta da kan da gurin. Tunan da Allah akwai mutumin da zai sa sansani akwai a fadama shi. Kin kai yanzu ma ka yi mana. Ga ruwa har komi amma ya sa sansani. Dan Allah idan da gwamnati bai kamata ta mishi. Yanzu ku duba wake da dala 100 100 ne kuma da mun gama da wuta da ba ne. Yau yanzu Nijar kana ne man da kusan sikar ku take sawa a wuri da. Ba riba wata yi ce. Allah sauƙaƙe. To shi ya sanya lokaci ya to daga ƙarshe ina so in dan rufe da wani jawabi. Mala ana za mu kwana ba. Jawabin da nake so akwai wani malami ɗan Nijar ne amma mazaunin Cote d'Ivoire ne. Ya yi maganganu na siyasa amma da sunan addini. Ya nuna waɗannan shugabannin namu 'yan ta'adda ne, ba su da bambanci da su da 'yan kidnappers masu satan mutane a ba su kuɗin fansa. Ya nuna hatta da malaman Najeriya suka zo wajen sulhu to ba adilai ba ne, azzalumai ne, dan ɓangare ne suka bi. Ya ka ayar da bai dace ba ya kata ba mahallinta ba ne. Wannan malami an ce shugaba ne guda na malamai. Wallahi na ji kunya a ce saboda siyasa ka murguɗa aya, kamata a ce 'yan siyasa su bi ka ba kai ka bi su ba. An ce shugaba ne na ahli sunna. Da Allah ahli sunna nan suna da ka'ida ko ba su da ka'ida? Menene Aqida ahli sunna game da shugabanci. Mu a wurin ahli sunna, aqida ahli sunna, a hanya uku idan mutum ya samu shugabanci, idan har ya zamna wannan kujera ce ya zamna kanta, ya ce ni ne shugaban ƙasa yau, to sai kun mushi biyayya, ko hanyar ya gada, ko hanyar a yi nomination ɗin shi ba zaɓe ba kai kawai ko da shi aka yi, ko hanyar ya zo da ƙarfin bindiga ya ƙwaci, in mutum nawa ya kashe in ya zamna ya je kama shugaban ko ya kashe shi ya ce ni ne shugaba. A ka'ida ahli sunna, wannan ittifaqin din ahli sunna ne da ta ahli sunna cikin da wannan mutumin ko da haka yake na shan giya kullum ta Allah a bige yake, to wajibin ku ne sai kun mishi biyayya, ba za ku mishi zanga zanga ba. Da Allah ina mance wannan ka'ida. Yanzu ya za ya duba general na soja, ba general ɗaya ba, ba biyu ba, kafin ka zama general na soja shekara nawa ake ana karatu? Eh? Biyar? Da yawa, ya yi biyar. Ya kai 20? Sai ka ce ga baki ɗayan su ba su da bambanci da 'yan kidnappers. Kuma su ne shugabannin ƙasa kenan yanzu a matsayin mu gwamnatin Nijar da kidnappers. Mu da muke mata biyayya ne sunan mu? 'Yan kidnappers ko? Da Allah ya cancanta ka kalli al'umma kamar wannan, suna sallah, suna azumi, suna karatun alkur'ani, suna da shugabanni, suna da sarakuna, suna da gidan kaso, suna da gadda, suna da police, suna da gendarmomi, suna da kaza da kaza kaza, dukkan su kuɗin gowar ka ce yan kidnappers. Da Allah wannan ya dace da hankali? Kuma ya kawo wai wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan kungiyoyi guda biyu suna rigima, ku sulhunta tsakankaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta yi zalunci akan ɗaya, fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. To ku haɗu ku yaƙi wannan da ta ƙi yin sulhu har ta dawo kan addini. Sai ce kenan ECOWAS wannan ne aya ta bata damar ta zo ta yaƙe mu, domin waɗannan he a yaƙe su hatta tafi'a ila amrillah. Da Allah zan tambaye ku, muna yaƙi a Nijar?
A'a.
Tun da kake a tarihin duniya an taɓa yin juyin mulki ba kashe kowa?
Ba taɓa.
Wannan ne na farko.
Na'am.
To da wa ake fara? Da shugaban ƙasar nan bai shiga ba hannu ya koma wani gefe. Ana fafata ya kace to ka zo. Amma ka gane duk da mutum ya shiga hannu ba, ai ba magana shugabancin shi. Me yasa in an zo gari yaƙi, in aka ci ku da yaƙi, matan ku kawai istibra'i suke, ba a magana idda, ai auren naka ya mutu. Tunda an kamo ka burtunan yaƙi, auren ka ya mutu. Ba ya ka saki. Kuma shi ya sanya mamaci an taba cewa wani za ka mutu a rubuta kana ka saki matarka, a'a, ba ke kawai da ka mutu auren ka ya mutu. Kenan da zaran aka kama ka a hannu, aka daka maka tsawa, aka ce ku buga mishi anko, ka zama talaka.
Na'am.
Ko da duk duniya da ƙarƙashin ka take, mintin nan ɗaya ne da ka talaka. Wannan da ya sa maka ɗin kuma ya zama ne. Ya zama shi. Duk wanda zai huto na huto a ka'idar musulunci ba, ba a ka'idar demokuraɗiyya ba. To da Allah nan malamin ya aka ya ɗauko ayar musulunci ya kawo akan harkar demokuraɗiyya. Sannan ce ne ko sannan ce ba. Sannan kuma da ya ce 'yan Najeriya wai sun ga ɓangare ɗaya, ba su ga ɓangare ɗaya ba. Bai ma san ba me ake yi. 'Yan Najeriya ba su zo nan ba su yi sulhu tsakankanin shugaban ƙasa da aka sauke da wanda, a'a, sun zo ne su yi su buɗe ƙofar a tattauna ka a yaƙi da ECOWAS, saboda an gane ECOWAS zugota ne ake. To su je su nuna musu wannan zigar da ake muku ba ta kai ku gaci. To amma in mutum ya husata kuma ya yi kunya, tabar kunya ba ta hauka ke na ita ba. To wannan shi ne su zo su ɗan zamna a ce to kaka za a yi. Shi ne kasu. Da ka ba su buƙatar ganin tsohon shugaban ƙasa. Kai ba da dama a gansu. Ai wancan gaman da suka zo da sarkin musulmi da Abdulsalam a hilin jirgi suka koma kamar shigo. Amma yanzu ba da dama su shigo a gansa a tattauna ne kuka zo da shi. A mun zo a bai tsohon shugaban ƙasa, wannan bata cikin tattauna, ku kawo wani sharadi. Ba an kashi ba? To yanzu wannan ka ce wai ba su yi sulhu ba, da sulhu suka zo, sulhun da ya kasu hana ma ECOWAS ka hari. Su nuna mata ban mu tare da ku, kuma sun nuna ba su tare da su.
Kuma wannan abin shi ya kunya ECOWAS. Haka ne ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Kuna nihin ai da su suka yi amfani da jahilci. A ce ECOWAS ce kaza kaza ya Faransa shiga ƙarƙashin ta kawai a ce da sunan ECOWAS da sunan kare demokuraɗiyya. Hatta da shi kun taɓa jin ya ƙara magana shi wani shugaban sojojin da ya magana?
A'a.
Nan da muka yi magana shi.
A'a.
Muka faɗe shi.
Shiru ne.
Ya ƙara magana?
A'a.
Wai sai wata ƙungiya, wai ƙungiyar sifa. Wai sunan ƙungiyar sifa. CIFA ko kuma CIFA. Sifa. Sun ce ƙungiya ce, sun ce kuma ONG ce. Ba mu san ba za ta zama. Wai kuma ƙungiya ce ta masu wa'azin musulunci a Afirka. Ka san ta? Ƙungiyar masu wa'azin musulunci a Afirka. Wallahi ban taɓa ganin ta, ban taɓa sanin ta ba. Suka ɗauki lauyoyi guda bakwai. Wai suka yi ƙara. Wai na ce wannan mutumin Kirista ne, kenan na yi nuna bambancin addini. To tambayar da yake musu ƙarya ne. Na biyu suka ce kuma na faɗi ƙabilar shi. Ai ba dole ba ne kowace ƙabila take zama mutum ne banza. Eh, mun yarda haka. Amma ita tasu abinda nake so. Yau a wannan yankin nasu na rantse da Allah hanyar garin su babu wani mutum ɗan adam da ya sai bi ta lafiya. Sai ya su su. Shekara 5 ba abin hanyar su yanka ta suke. Hanya kusan biyar ce a Najeriya ba ta biyuwa. Ko kai wane. Kar ku manta General Alƙali, General fa na soja. Suka tsare shi, suka yanka shi, suka jefa shi, suka jefa motar shi. Idan kuma hanyar su ce. Yanzu dan ka ce wani mutane ta da me mamaki. Yau ma ba abin hanyar garin su. Kuma kashe ka ne ake. Shi ma duk doka ce. Kuma wani abin mamaki wasu ka ɗauki lauyoyi guda bakwai kuma duka lauyoyin burabe yan Jos. Kuma suka ce kawai dan na cewa na kai mugu ne. Ito me da yina?
Mugun ne dama.
To akwai wani malami shi ma nan malami ne. Malam Nura Khalid. Wallahi ya bani tasiri shi da wani ɗan jarida. Shi ɗan jarida kanshi. In ka kalli ɗan jarida ko dai mahaukaci ne.
Na'am.
Ko kuma ɗan son zuciya ne. Domin ga ka'ida aikin jarida. Yanzu da Allah ya kazo kake tambaya ta kai a majalisar tsaro me aka yi ko a ministan harkokin cikin gida na Nijar in yi bayani. Ina da haƙƙin yi bayani? Bai kamata a tambaye ni abin da ba aiki na ba ne. Haka ne? A ka'idar jarida in za a tambaye ka sai in aikin kai. Idan aka soke ni baka da izinin ka kare ni, sai dai a tambaye ni in kare kai. An ga haka ne yake jarida? Ni da aka taba ni, ni zan za a zo wuri na a ce min to an ce kaza ne kake gani in kare kai. To ya ake mun ya aka kashi wai malami ne na addini. Aka mashi tambaye wai ɗan jarida tambaye shi ya ministoci da aka naɗa wanda Tinubu ya naɗa. Da Allah ya ce shi ta cewa sun yi ko bisu yi ba liman ne kai. Akwai rashin hankali ko rashin hankali? Wai da shi da ɗan jarida waye ma bai san abin da ke ba. To kuma wai daga nan da amma na ake za ka ce to me za ka ci gaba da juyin mulkin Nijar? Kana Abuja kana limanci. Kuma kai ne baka taɓa dawowa Nijar ba, in ma ka zo da bakin ka mata mai. Ya taɓa dawowa mata mai ka da shi. Bai taɓa shigowa da magana ya shigo ne. Ka gane? Wai kuma ake mishi tambayar kaka. Sai aka ce to akwai wani malami da ya magana ya ce ya mai da abin na addini ya dace a mai da abin nan na addini ko bai dace ba? Sai ce bai dace ba. To me ya sanya? Ya ce ina ganin akwai jahilci. Sai dan ya ce to wani irin jahilci na addini ko ka ce a'a jahiltar yadda duniya take ciki ba jahilcin addini ba. Domin shi wannan mutum direban shi ma musulmi ne kuma a Sakkwato ya rayu. A hujja ce. Muka ce wa da kafiri kabila su kashe mutane take ta shahara yanzu ma garin su bai biyuwa kuma yanzu ma ya zo yana fusata da mutane.
Ai sai ka ce a'a, ƙarya ne, musulmi ne. Sannan kuma ba sa kashe mutane. In ma shi bai yi, ai bace shi ya kashe mutane ne, ƴan uwan shi daman ɗabi'ar ce, ko ya yi kama da ƴan uwan shi. Ba ka da wani ba?
Na'am.
To shikenan, ƴan uwan nashi ƙarya ne?
A'a.
Yau ma yanzu ɗin nan da nake gaya maka, na rufe da Allah baka yi sama daga unguwar ba ka je ka bace. Motar za a tsaida idan aka ga kai musulmi ne, ba fa ana nufin ɗan Najeriya ba, ko da ɗan Senegal ne kai, to yanka ka za su. Kuma wannan kabila ce tashi. Kuma tun 1981 suke wannan, suke tada riƙe hargitsi. Kuma an kafa kwamati, ai ga su Ibrahim, Janar Ibrahim Babangida, a zamanin shi an ya kafa kwamati, akwai janarori na sojoji da su aka kafa kwamitin suka binciko abin da manya-manyan 'yan sanda. Aiki da aka yi 'yan sanda da sun binciko cewa akwai janarori na sojoji 'yan wannan kabila su suka ba da makamai. Aka yi yaƙin kabilanci. To na ji a ciki wanne ne jahili? Dan direban shi musulmi ne, hemi ya girma a Sakkwato, ya ko a Madina girma, in bai ma Allah ya yi. Kuma mu wannan mutum ai mun kare da shi. Kun taɓa yin sake magana shi?
A'a.
In ba da suka yi ba za mu sallama da shi ba.
Na'am.
Shi yayi magana mu muka yi magana shi.
Na'am.
Yanzu da suka daina suka mai da sai diyawo, yanzu sai diyawo muke magana.
Na'am.
Kuma sai diyawo muke tsini ma albarka.
Na'am.
Kuma mun san tsinan naci.
Na'am.
Ba abin da ya gama mu da kai. Mu dai ƙasar mu muke so ta zamna lafiya.
Insha Allah.
Wa za yi mulki? Farar hula, baka, ja, tsanwa, in ma baka da hula.
Na'am.
In ka yi mulki, abin da muke so ƙasar mu ta zamna lafiya.
Na'am.
Ta kaka za a yi ku da mu kasa dandalin yaƙi? Ga daman talaucin da muke ciki bai isa ba. Ga kaza da ake ciki bai isa, kuma ya da dandalin yaƙi dan mun ce kar a yi, sai ya zama tumulan dahi. Ta muka yi a yi, kar a yi muka ci. Addu'o'in da muke cewa muke Allah zama da ni lahiya. Idan niyyar ta zama lahiya, ni kaɗai ne zan ci riba zaman ta lahiya?
A'a.
Mu kaɗai za mu ci? Shin masu mulki kaɗai za su ci?
A'a.
‘Yan kasuwa kaɗai za su ci? Me lahin mutum idan an ce ƙasa ta zama lahiya? Amma yake ji mutane suna cewa wai an zo an yi siyasa, an goyi bayan wani. Yanzu da aka ce Allah ya sa Nijar ta zauna lahiya, Allah raba mu da aka mana hari, shikenan in ba ta muka yi ba aka hari, ba mu goyi bayan wani ba. Yanzu mu mu riƙa addu'ar a kama mu hari da hankalinmu kuma.
Gaskiya ne.
To in ka ce a'a, ai soja kaɗai za a kama hari ban da farar hula, shi sojan bai da uwa a nan garin?
Gaskiya ne.
Bai da uba a cikin mu?
Yana da.
Bai da wa?
Yana da.
Bai da ƙane?
Yana da.
Sannan idan da za mu yaye sojoji manya irin waɗannan lokaci guda a zo a yi babbar su, kuma mu sake ɗaukan kuɗi mu sake gina sa'idan mu kenan mun dingi he mun yi mutane ingantattu. Ku gane ko tahiya ake a cikin jirgin ruwa aka gane an yi tushar, sai an rage mutum ɗaya, sai aka gano cewa wannan general ne soja, wannan daktar ne medical, wannan kuma kanki ne, to kankin ake rasawa ruwa.
Na'am. Na'am.
Dan shi wannan amfanin mutane zai kai kawa. Yanzu kana misali idan aka samu wani janaro na soja ko janaro na jandarmomi ko na kaza ko na kaza ko ma na ne, aikin da zai yi mu 200 mishi. Eh? Kwarewa da kuɗi da aka zuba mashi da Allah asara ce ko ba asara ba? Ya za ka tar da ƴan uwan ka ce za ka kashe su, wai haka tambaye shawarar mu ka ce mu baka a izini ka kashe su? In ma ba za ta shahe mu to ai mun zama hukata. Yo ko daga wata ƙasa suka zo suka zamna da mu, ai mun ba su kariya bare ƴan ƙasar mu ne. Ca muka yi a daidaita abin a ruwan sanyi, wa za su ba mulki, wa zai yi mulki, mu ba mu ce ba wane yi.
Mm.
Amma muka ce maganar yaƙi ku barta dan Allah so nake wani mutum ya ce mana wannan abu ba adalci ba ne. In dai wannan ne rashin goyon bayan jam'iyya to ba mu goyon bayan.
Na'am.
Allah ta'ala sa dace. Da haka shi wannan malami a matsayin shi na malami muna girmama shi.
Amin. Mm.
Dan Allah ya riƙa yin abin da aka ba shi ya yi.
Mm.
Shi kuma wancan malami na Kaduna na Abuja, Malam Nura, shi ma wallahi muna girmama shi dan ba mu shiradi ba.
Mm.
Girmama kan da muke a matsayin ka na malami da muke girmama ka.
Mm.
Amma kar ka manta, mun san komai, ku Kiristoci ɗan interface. Ƙungiyar da Kirista da Yahudanci da Musulunci duk ɗaya. Shi yasa duk inda aka taɓa Kirista za ka gina zaɓe zaɓe. To aka maka za ka ba a hankali da Allah. Mu nan Niger 99.9 duk musulmi ne, duk Kiristocin ba baƙi ne.
Na'am. Ɗari
Duk wanda zai kawo wani hari musulmi zai kama aiki.
Na'am.
Kuma musulmin nan wallahi tallahi wani maharkacin Alƙur'ani, wani kaza, babu banza a cikin. To ka kama mana harin ka ce mana saboda demokuraɗiyya a kashe mutum, kana nihin akwai wanda bai yi demokuraɗiyya daraja?
Gaskiya ne.
Kowa ya bai yi demokuraɗiyya daraja tsakanin ku da Allah. Ya kamata mutane su riƙa adalci a magana, su riƙa adalci a tafiya, su riƙa sanin menene goyon baya, me goyon baya. Ba mu da wani mutum da muke goya musu baya dan kawai shakhsiyya ko muke kin gidan kabi. Na rantse da Allah, tunda idan iyayenmu suka faɗa abu ba za mu ba in ya dace da Alƙur'ani. Babu wani mutum ko mun daraja ka da za ka zo ya ka saba ba.
Na'am.
Ba kai muke ba. Kuma abin da muka faɗa din gaskiya ne. Kuma sannan addu'o'in sun yi tasiri ko su tasiri?
Sun yi tasiri.
Asiri ya tonu ko bai tonu ba?
Ya tonu.
Mutum da kai zai zo faɗa abin da yake. Kana ne da ƴan wani hula muka bari da ƴan zanga-zanga da duka kasa ta take.
Gaskiya ne.
Amma ana kiyamun laili, ana yin addu'o'i, ana roƙon Allah, Allah zai, na rantse da Allah, ba Faransa ba ko Iblis, billahi da bai isa ba a yi gitsa ba wannan addu'o'i.
Na'am.
Mutane su je su yi barcin su da salai ba abin da za ka iya yi tahiyar.
Na'am.
In tana so ta dawo a yi kasuwa ta arziki, in ba ta so ta zaman ta.
Na'am.
Kuma in sai zaman ta tsiya ce.